Sun ga uban shi bayi da shi ne, inda sun ga uban shi yana da shi ba za a mana wannan abun ba. Kuma tun da aka yi wannan abun, yaron nan yau kwanan shi, yau satin shi 5. Dai ni na haife shi ba, amma dan mijina ne.
Na gane.
Maman shi ta fita, yana hannuna.
Inji meye musabbabin wannan rashin lafiyar nashi?
To dukan shi suka yi. Su 'yan layin ba su suka kama shi suka mai duka, da suka mai duka ashe sun riga sun nika kafan, kashin duk ya gama dukuwa da gora.
Garin ya faɗa suke da shi ko?
Ba shi ba wanda suke faɗa da shi. Ba su yi faɗa da kowa ba dai, sun gan shi ne da daddare. Suka ringa dukan shi, suka ringa dukan shi, ashe sun ɓaɓɓalla mai ƙafafuwa da gora. Bayan sun ɓaɓɓalla mai da gora, to sai aka kawo shi, da aka ɗauko shi aka kawo shi nan gida. A zo a ajiye shi.
Kuma tun lokacin ba a kai shi asibiti ba?
Da aka zo aka kawo shi, to aka zo aka fara mai ya za a yi, ya za a yi, aka kira mai karaya ya ɗaura ƙafa. Da taimakon Allah da taimakon mutane suka zo aka ba da abin da za su babbada yan uwa haka, sai aka mai ɗaurin karaya. To ita karayan sai ta kama tsutsa. Tsutsa yana ta zuba a cikinta, tsutsa da yana ta zuba, sai aka kira mai karaya sai ya zo ya kwance. To da ya kwance mun ɗauka za a samu sauƙi a abin. Ashe ya riga ya cinye. Ƙafa sai ta ruɓe. Sai suka zo suka ce za a kai shi asibiti. Wa'innan 'yan sama mutane haka, 'yan uwa da ake tare da su haka da abokanan arziki. Aka tattara aka je kai shi asibiti. Da aka je kai shi asibiti sai suka ce kai su gaskiya ba su karɓi wannan abun ba, sai dai a kai shi 44. To sai aka da aka ce to a zo a nema kuɗi, suka ce in za a fara zuwa a zo da 100,000.
Su 44 kenan.
Yawwa, 44 kenan. Idan suka zo aka zo da aka nemi kuɗi sai a kai shi. To sai Allah ya sa kuɗin bai a samu kuɗin ba, bare a kai shi. To sai haka dai bar shi haka dai, ana dai ta mai treatment a gida, ana ta mai treatment a gida. To shi mai mai wankin kafan sai yake cewa gaskiya kafan nan ta riga ta lalace, dole sai an dangana da shi da asibiti. Aka kai shi asibiti ne sai a samu a yanke kafa, saboda ta riga ta ruɓe, bai jin zafin kafa. Sai yake cewa shi yanzu ya tambayo wani likita ko kafan nan zai ci, zai iya cin miliyan 1 da wani abu.
Yanke ta kenan.
Yawwa, wai za a yanke kafa. Ina ce to mu dai ba mu da halin yanda za a yi, sai dai abin da Allah ya yi duk mai kyau ne a wajenmu, tunda muna neman ma wanda za mu ci.
Baka buƙatar wani dogon karatu a gaya maka buƙata ake a yanke kafan nan. Kuma mun san me yake costing a yanke kafa a yanzu a Najeriya. So jama'a, muna neman, muna soliciting assistance ga duk wanda yake da dama a gwamnatin jihar Kaduna don samun mai yanci. Sannan as we usually do, let's try and sort it out. Almurad Charity Foundation will take care of this, insha Allah. Amma abu ne da muke yi collectively. I cannot do it alone. It is not about you. Da abin da kake da shi, daman da kake da shi, kun ga dai halin da bawan Allah nan ke ciki. Can you imagine a ce bawa kana ganin kafar da kai kake da su privilege, wani bai da shi, kashi kake gani. Ban tunda nake rayuwa na ban taba ganin haka ba. Kaga kashin bawan Allah a waje saboda wata larura ko wani ciwo. So insha Allah, post details for more information, da address ɗinsa da number waya da account details, insha Allah mu ga abin da Allah zai mana.
Ranar ma da abin ya faru ya mun keji da ni da makociyata, suka kama shi da duka. Ba su gan shi da komai ba, ba mu taɓa jin ya ɗauma wani wani abu ba. Kaga wannan ai zalunci ne.
Kuma yanzu a unguwa an san su?
An san su.
Oh, duk unguwar nan ba a taɓa a yi tunanin ko hukuma ko wani a kai ma police station wannan case ɗin?
To ai iyayen sun so ai hakan, kaga ba ƙarfin yin hakan.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Duka jarrabawa ce daga Ubangiji.